Ai Musulunci da bai hana soyayya ba, bai hana wasiƙar soyayya ba, bai hana nuna kyauta, aika kyauta ta soyayya ba. Me yasa ku malamai kuke ce mana ba za mu yi ba a ranar Valentine's? Muka ce yauwa, za ka yi kyauta kowace rana, amma ban da ranar Valentine's. Kowace rana ka yi matarka kyauta, ka ce kana santa, ka ce kana ƙaunanta, addini ne. Mu a Musulunci kullum ranar soyayya ce, kullum ranar ƙauna ce, kullum ranar kyauta ce, kullum rana ce ta faɗan kalmomi masu daɗi. Alkalimatu ɗayyiba sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ce. So ba sai a ranar Valentine ba, soyayya akwai ta a Musulunci, kyauta akwai ta a Musulunci, kalmomin ƙauna akwai su a Musulunci. Ka duba abin da Ibnu Qayyim ya rubuta a cikin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina. Littafi ne aka yi shi akan soyayya. Ya kawo ita kanta soyayya tana da sunaye kusan guda 60, kuma ya kawo 50 daga ciki. Kowane suna kuma ya yi masa fassara cewa saboda mahimmancin ƙauna a cikin Larabawa suka ba ta sunaye har guda 60, saboda mahimmancin da ake ba ƙauna. So kun ga ashe kenan ba mun yi wannan taro ba ne domin mu hana ku ku yi wa 'yan matan da kuke so kyauta, ko ku yi wa samarin da kuke so kyauta, ko ku aika wa 'yan mata kalmomi masu daɗi, masu faranta rai, waɗanda babu yaudara da ƙarya a ciki. Su ma su rubuta muku kalmomi da ba yaudara da ƙarya a ciki. Ba ko mun hana ku ku yi musu kyauta ba ne ko ku so su ba ne, a'a, ku yi abin ranar 14 ga watan February da nufin raya aƙidar Pastor Valentine. Wannan shine muke ganin ya saba wa Musulunci.